To alhamdulillah, akan maganan kama Sultan, insha Allahu muna kyautata zato, zato muke yi zuwa ranar Talata ko Laraba, insha Allahu, insha Allah, insha Allah, muna kyautata zaton zuwa wannan rana Sultan zai fito. Jama'a da suke ta tambaya ina ne hakikanin gaskiya inda Sultan yake, Sultan yana Keffi. Sultan yana prison na Keffi. Mun je wajen shi akalla sau biyu da ni da su G Fresh da sauran mutane na. Mun zauna, sun ba mu dama, mun yi maganganu sosai da shi. Mun tausaya wa Sultan saboda yanayin yadda ya ba mu labarin yadda aka ɗauko shi daga Kano, an sa mai ankwa hannu da ƙafa, an ɗaure mai ido da baƙin abu, bayan an ɗaura idon kuma an sa ya tsunkuyar da kanshi a ƙasa. So kamu ne wanda malam ko kidnapper aka wa kasan ba ƙaramin kidnapper ba ne. Kamu ne wanda irin wallahi na ji tausayin bawan Allah nan, don a lokacin da ya zauna yana ba mu labarin yadda aka kamo shi da kawo shi, kai za ka gane cewa ya ga masifar da bai taɓa ganin ta a rayuwa ba, musamman in ka duba da cewa Sultan ko station ba a taɓa kulle sa ba, amma karo na farko a mai irin wannan mummunan kamu, wanda tun a Kano DSS ɗin nan sun fahimci bawan Allah nan ba shi da laifi, saboda DSS ɗin Najeriya mun yadda masu ilimi ne, mun yadda haziƙan ma'aikata ne, mun yadda da cewa kafin a ɗauke ka jami'in DSS sai an tantance ka, an san hankalinka da tunaninka da ƙwaƙwalwarka. Amma abin da muke da sani shine akwai interest ɗin wasu mutane, ko mu ce interest ɗin gwamnati akan kama wannan bawan Allah, saboda duk hanyoyin da za a bi a gane bai da laifi, tun ba a bar Kano da Sultan ba aka san Sultan ba shi da laifi. Jami'an tsaron DSS ba yadda za a ce ba su san me AI ba, ba su san AI, ba su san real video ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. Kawai dai abin da muke tunani shine ko akwai wani laifin da ya ne wanda bai kai a kama shi ba, aka fake da wannan aka kama shi, ko kuma akwai wata ƙullalliyar da ba mu sani ba, Allah kaɗai ya sani. Muna kyauta zaton insha Allahu zuwa Talata, Laraba, Alhamis Sultan zai iya fita. Ina jinjina mu waɗansu mutane da na ga sun jajirce, musamman Arewa TikTokers. Mun gode, mun gode yadda na ga an dage ana ta magana Sultan, kowa na faɗan abin arziki kan shi. Irin wannan abun shi muke so, ko da mun mutu ko mun shiga wani hali, a ba da shaida mai kyau na abin da muka yi mai kyau. Muna godiya ga Barista Hamza Dantani, ya yi ƙoƙari 100%. Muna godiya ga Sharfaddin Bature, shugaban jam'iyyar matasa. Sharfaddin ya mana ƙoƙari kuma yana kan yi. Akwai Fahad Mai Tata, akwai Investo, akwai su Marafa da yake Kaduna. Mutanen nan koyaushe sai sun kiran, tunda sun san ni ina Abuja, ina kusa da inda Sultan yake. A'a, ya Sultan ya a miƙa musu saƙon su na cewa suna jajanta mai, something like ga mutanen Arewa ana ta bidiyo. Jama'a mun gode, mun gode. Dole zan gyara halina in dinga abu mai kyau, saboda in na shiga irin wannan halin ba fata nake ba, Allah ya kiyaye ni, ku dinga ba da shaida mai kyau kaina. Wannan shine gaskiyar magana.
To gaskiya na ji daɗin wannan bayani da Aminu J Town ya yi. Allah Ubangiji kuma ya sa a sako shi lafiya. To zan ɗan yi magana ga 'yan uwanmu, wato 'yan TikTok, saboda kun ga abin da ya faru da ɗan uwanmu. Don Allah mu kiyaye, wallahi mu kiyaye. Kun ga abin da ya faru da ɗan uwanmu, bai ji ba bai gani ba, an mishi hukunci ba tare da an kama shi da laifi ba. Saboda haka kowa ya kiyaye, wallahi kowa ya kiyaye. Hausawa suka ce baki shi ke ɗaura wuya. Wannan bawan Allah kowa ya san yana kare kansa, baya fitowa yana wasu maganganu, yakan ɗan yi ɓoye-ɓoye. Amma da shi kun ga yadda ƙaddara ta hau shi. Wannan ai ƙaddara ne, ƙaddara za mu kira shi. Tana iya hawan kowa kuma Allah Ubangiji ya tsare gaba Sultan. Mun gode 'yan uwa masu bibiyan wannan channel, ku yi mana subscribe sannan ku yi mana liking. Mun gode.